Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Masu iya magana sukan cewa idan dai har batun gaskiya ya zo, to fa babu mai tsallakewa, ko da a ce ana mai kallon marasan gaskiya. A yau ɗin nan wayewar garin yau muka tashi da wata sabuwar magana wacce ta ba mutane mamaki a tsakanin shugabanninmu, wanda wata babbar magana ta fito daga bakin tsohon ɗan takarar jam'iyyar nan ta PDP, wato Atiku Abubakar, wanda suka kaɗa takara tsakaninsa da Bola Ahmed Tinubu ɗan jam'iyyar APC, wanda Tinubu ya samu nasarar hayewa kujerar shugabancin ƙasa. Wanda yau na fari muka ji Atiku Abubakar ya yabi Bola Ahmed Tinubu akan ayyukan da yake aikatawa ƙasa Najeriya, wanda ya ce hakika Tinubu ya cancanci yabo saboda dakatar da ministan jin kai da ya yi, Betta Edu. Atiku Abubakar ya bayyana hakan ne yayin da yake ganawa da manema labarai. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar bawa mutane mamaki, wanda har magoya bayan ɓangaren Atiku Abubakar da kuma magoya bayan Tinubu suka fito suna faɗan abin da yake bakunan su. Sai dai waɗansu duk iya gaskiya gaskiya ce, to lallai ba a so a faɗe ta. In ko ƙarya ƙarya ce, akan so a furta ta, ko da kuwa ana sa ran za a samu wata makoma ta duniya a kanta. To akan hakan waɗansu mutanen ba su ga cancantar gaskiyar da Atiku Abubakar ya fito ya faɗa ba, suke caccaka su da cewa dama ai mun san duk bakin ku ɗaya ne, dukkanin wani abu da zaka fito ka gaya mana kawai za mu ji ka ne da kunni, amma mun san cewa bakin ku ɗaya ne. Wannan magana kuwa anya za ta yiwu a ce wanda aka kayar a zaɓen shugabancin ƙasar shekara 2023, Atiku Abubakar, da kuma shi kansa Bola Ahmed Tinubu mai nasara a shekarar 2023 ɗin, za a iya cewa bakinsa a haɗe yake? Dukkanin wanda aka kayar da ka takarar da yake kai, to lallai ba shi da abokin gaba kuma bai da abokin faɗa a dangane da yanayin siyasa sama da wannan ɗan siyasar da ya sanadiya makasudin kuma raba shi da wani buri da yake da shi a cikin zuciyarsa. A daidai wannan lokaci da Tinubu ya gudanar da ayyukansa na cire ministan jin kai, wato Betta Edu ɗin, wanda wasu mutanen sun fito sun faɗi albarkacin bakinsu akan cewa ya daidai, waɗansu mutanen kuma sukan fitowa su ce bai yi daidai ba. To a yanzu dai Atiku Abubakar ya ce yau na fari Tinubu ya yi abin da ya cancanta a kuma kujerarsa ta shugabancin ƙasa, inda zai ci gaba da hakan to za a iya cewa ya dace da kujerar tasa, yayin da waɗansu mutanen suke cewa wannan yabo ne mai tattare da fallasa, yana nufin Tinubu baya abin da ya dace tun da ya hau kujerar mulkin ƙasar, sai yau ne ya yi abin da ya dace. Tun haka to Atiku Abubakar akwai abin da yake nufi, ba wai yabon kaɗai ba, har da cin zarafi, yayin da waɗansu kuma suke cewa lalle Atiku ya burge su duba da yanayin yadda ya fito ya faɗi gaskiya ba tare da tsoro ko shakkan abin da zai je ya dawo ba ga magoya bayansa, na ganin cewa ko dai yana tare da Tinubu ne ta wani fannin, kuma ta wani fannin yake ɓoyewa. Amma waɗansu kam sun yaba mai ƙwarai da gaske, sun ce Atiku Abubakar yana da cancanta a matsayinsa na wanda ya goge da sanin menene abin da aka yi dace ya fito ya yaba, da kuma sanin abin da aka yi bai dace ba ya fito ya faɗa nan ma. Masu mu na yau da kullum, ba mu san menene a cikin bakunan ku ba, sai ku fito ku bayyana mana ra'ayinku. Shin Tinubu faɗan gaskiyar da yayi yayi daidai akan shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, ko kuma dai bai yi daidai ba? Masu sauraro, ga mu nan gare ku, ga ku gare mu.